Yarinya ta rasu ai. An riga an binne yarinyar nan tsawon wani lokaci.
Babu shakka abubuwan da ke faruwa na nuni da yadda sana'ar garkuwa da mutane ke ci gaba da shigowa Kano, kuma abin takaici har ta kai ga an fara rasa rai. Ko me rundunar 'yan sanda ke yi a kai? Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce an tsaurara matakan tsaro akan iyakokin jihar nan. Ya ƙara da cewa suna ɗaukan tsauraran matakai domin tabbatar da kare al'umma.
Akwai ƙananan hukumomi guda 17 wanda su ne suka yi boda da sauran jihohin da muke da su, misali daga jihar Bauchi, jihar Kaduna, jihar Katsina, jihar Jigawa. Wannan ce ta sa muka ƙara zanzaro na ƙara sa jami'an sirri da kuma haɗa tare da al'umma waɗannan wurare domin ba mu bayanai ganin cewa in sun ga wani motsi ko wani hanzari da ba su yarda da shi ba, a yi ƙoƙari a sanar mu, wanda alhamdulillahi.
To jama'a, assalamu alaikum. Mun samu nasarar kama waɗanda suka yi garkuwa da kuma kashe wannan yarinya 'yar kimanin shekaru 5 mai suna Hanifa. Idan za ku iya tunawa, ranar 4 ga watan 12 na shekarar 2021 akwai ƙorafi da muka samu na ɓatan wata yarinya mai suna Hanifa Abubakar 'yar kimanin shekaru 5, wanda daga baya aka kira iyayenta akan ce an yi garkuwa da ita, sai an ba da kuɗin fansa naira miliyan 6. Bayan samun wannan rahoto, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tara taro na manyan shugabannin tsaro na wannan jiha na gaggawa, inda aka zauna domin ganin cewa an ƙaro dabaru na tabbatar da tsaro a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Sannan kuma ya tada 'yan sandan Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagoranci SP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin lalle lalle a tabbatar da an kama waɗannan wanda suka yi garkuwa da wannan yarinyar. Wanda da aka ci gaba da bibiya, aka yi ta aiki, wanda nasara ta kai ga kama wasu mutane guda biyu. Da farko, Abdulmalik Muhammad Tanko, ɗan kimanin shekaru 30 da ke unguwar Tudun Murtala a ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano, da kuma abokinsa Hashim Isyaku, ɗan kimanin shekaru 37 da ke wannan unguwa, wato wanda jami'an tsaron farin kaya wato DSS suka samu nasarar kama su. Daga bincike da aka fara, Abdulmalik ya tabbatar da cewa Hanifa ɗalibarsa ne, kuma tana karatu ne a makarantar da yake koyarwa a Kwanar Dakata, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano. Ya sace ta, inda ya ɗauke ta ya kai gidansa, wato ya ɓoye ta na kimanin sati 2, wanda kuma ya nemi a bashi kuɗi naira miliyan 6. Wanda ranar 18 ga watan 12 na shekarar 2021, da ya ga cewa ana nema a gano cewa yarinyar nan tana tare da shi, shi ya sace ta, wanda har gidansa ma an bibiya an je mutane. Wannan ce ta sa, wato a yanda ya faɗa, ya ba ta guba, wato ta sha, wanda kuma ta mutu. Inda daga nan suka haɗa baki da wani mai suna Hashim ɗin, abokin nasa, suka ɗauke ta suka sa a buhu suka tafi da ita wannan makarantar, suka yi tono suka binne ta. Wanda Allah ya bamu nasara yau ɗin nan ranar 20 ga watan 1 na wannan shekara ta 2022 muka samu nasarar kamo su. Mun fara wa Hashim tambayoyi, ya tabbatar mana da cewa tabbas Abdulmalik ya kira shi ya ce yazo zai taya shi wani aiki, wai akwai abin da za su je su binne a buhu, wanda ya taimaka masa wajen an yi tonon a cikin wannan makaranta an birne. Shi ma ya bamu bayanan cewa ai kafin ma wannan lokacin shi Abdulmalik ya same shi tare da wata mai suna Fatima Jibril Musa, yar kimanin shekaru 27, da ke zaune a layin Falaki, Tudun Murtala a nan cikin garin Kano, wanda ya ce musu su je su sato masa wannan yarinyar, wanda suna tunanin yin hakan, daga baya suka ce sun fasa. To ita ma dai Fatima yanzu tana hannu. Da zarar an kammala bincike gaba ɗaya za a gurfanar da su a gaban kotu. Mai magana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, na gari na kowa.
Abin da na faɗa wa Hanifa kafin na kashe ta, cewar Abdulmalik Tanko yadda ya bayyana wa manema labarai. Na same ta a gida a lokacin tana bacci kusan ƙarfe 11 na dare. Na gama shan shayi na, sai na tashe ta daga bacci. Na zuba ragowar shayin a cikin robar madarar yara wato bobo. Na zuba gubar ɓera a ciki. Na faɗa mata zan kai ta gidan kawunta ne, kuma a kan hanya ne Na ba ta gubar kuma ta sha. Daga nan sai muka shiga ɗaya daga cikin reshen makarantarmu, saboda muna da rassa guda biyu a cikin wannan makarantar tamu. Na shiga tare da ita bayan na faɗa mata zan ɗauki wani abu ne a ciki. Da ke yarinyar ta yarda da ni, sai ta amince ta shiga, kuma a nan ne ta ƙarasa mutuwa. Na binne gawar Hanifa a cikin harabar makarantar, saboda ban samu damar neman wani wuri mai tsaro da zan binne ta ba, wadda a lokacin ina jimamin cewa idan na ce zan nemi wuri mai tsaro na binne Hanifa, asirina zai iya tonuwa. Mutane da dama da suka ji wannan labari gaskiya sun kaɗu, domin ba su tsammaci haka daga gare ni ba. Sai muka ƙara tambayarsa da cewa shi bai haifi 'ya'ya ba ne da bai san zafin yin wannan abu ba? Sai ba mu ansa da cewa
Wallahi ƙaddara ce kawai. Domin ni ma kaina ban san dalilin da ya sa na aikata wannan abu ba. Hanifa yarinya ce mai kirki, mai son al'umma kuma mai sanin ya kamata. Amma don Allah ina neman afuwa a mun hukunci da duk yadda ya dace.
Sai muka ƙara tambayarsa da cewa shin menene dalili ko kuma akwai wani hujja da kake da shi wadda za ka kare kanka a gaban kotu?
Gaskiya ba ni da wata hujja. Kawai ina neman afuwa. Afuwar kuma shine a mun hukunci da laifina yadda ya dace. Domin kawai wannan ƙaddara ce, ban san yaya zan iya furta wannan kalmomi ba.
Daga bisani dai iyayen Hanifa sun ƙara da cewa Hanifa yarinya ce mai son jama'a, sannan kuma mutanen anguwa mai sabo, yarinya wadda kowa yake kewarta. Hanifa ta ɓata ne dai yau misalin ana ce muku yau kwana 46 an nemi Hanifa an rasa ta. Daga bisani an zo an ga gawarta, inda shugaban makarantarsu ne ya sace Hanifa, daga bisani kuma ya kashe ta. Wannan bidiyo da kuke kallo lokacin Hanifa ne tana raye, inda tana kallon Arewa 24, tana bayani tana cewa a kare lafiya, mu kare kanmu, mu bi dokoki, mu zauna lafiya.
Rayuwar kansa ba aka ce Aisha mai kyakkyawar rayuwa, Fatima mai ciyar da kanta. Ai duk abubuwan kallon sai an kalli ma'ana. Wani lokacin kuma za a kalli yanayin da kake ciki. In kana fama da kinko ko mutum yana fama da halin rashi da kunci, ya sa masa Abdulrazak. Ko gidansa shi ba komai bane, yana fama da kaskanci, sai sa Abdulaziz ko Ali, Allah ya ɗago gidan. Ko yana fama da jahilci, Abdul Alim. Ko yana fama da kaskanci ko rashin lafiya, yana fama da rashin lafiya shi a gidan nasa, sai a sa masa Salim.
Na'am. To malam, akwai wannan suna Humaira.
Humaira.
Na'am.
Ne wani Humaira galibi Aisha ce, ya zo cikin hadisi. Humaira ya tabbata cikin hadisi, hadisi littafin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Aisha Humaira.
Na'am. To malam, wani lokaci zaka ga
Eh, Humaira da Humaira duk ɗaya ne, amma ku sani nan ce Humairatu tasgiri na Hamiratu. Humairatu yar jaka, Humaira, Humaira kaga wato za ce Humaira to ma'ana ja kenan, yar ja.
Na'am. To wanne sunan ne a ciki ya kamata al'umma su yi amfani da
To a ce Humaira. In an yi.